Assalamu alaikum, sunana Ummi B Hassan Katsina. Ina da yaƙinin kowane ɗan adam yana addu'a, ya Allah ka bani wanda yake son mu, ba wa'anda muke so bai son mu ba. Samun wanda yake son ka shine ke da wahala, amma samun wanda kake so ba abu ne mai wahala ba. Ina kira ga mutane waɗanda suka san ciwon kansu, ina masu kuɗinmu, ina dattawanmu, ina malamanmu, me yasa ba za ku fito ku shiga siyasa ba? An ɓata siyasa. Mutane da yawa suna addu'a, dukkan ɗan adam yana addu'a. Allah ya ansa addu'ar 'yan Daura Zone, ya ba su Sanata Ahmad Babba Kaita, wato sanyin idaniyar talaka. Jama'a sun gane cewa ba jam'iyya take sa ka gane mutumin da ya kamata ka zaɓa ya jagorance ka ba. Ina da yaƙini da tabbacin Sanata Ahmad Babba Kaita sanata ne da ke wakiltar Daura Zone kaɗai, amma zuciyar shi ba Daura Zone kawai take kallo ba, tana kallon dukkan jihar Katsina har ma da ƙasa baki ɗaya. Sanata Ahmad Babba Kaita ya damu da kukan da al'umman shi suke yi, yana farin ciki lokacin da al'umman shi suke farin ciki, yana damuwa a lokacin da al'umman shi suke cikin damuwa. Na tabbatar a ƙasar mu muna da ire-iren su haka a garuruwanmu da unguwanninmu har gidajenmu. Wa'annan mutanen su ne za mu juya ma baya. A cikin shekara ɗaya da wata 4 ya yi aiki wanda ya kai darajar 128. Haka ya kamata shugabanninmu su zama, ba don komai ba saboda samun goyon bayan waɗanda suke wakilta. Ya babba da ofa wajen 500 a cikin salon mulkin shi. Idan shugabanninmu za su ɗauki ofa 500 ko kuma su yi aiki wanda ya kai darajar 100, to ka gaya mani ya za a yi mu samu ci baya? Sai dai mu ga ci gaba. Sanata Ahmad Babba Kaita ba jam'iyyar da yake ciki yanzu ba, kowace jam'iyya ya koma, ina da yaƙinin cewa al'ummar da suke tare da shi za su bi shi don su rufa mashi baya. Mutane da yawa 'yan siyasa suna ma siyasa kallon gidan duniya, amma Sanata Ahmad Babba Kaita yana ma siyasa kallon gidan duniya da na lahira, ba don komi ba. Kowane aiki kake akwai alkhairinsa da akasin haka. Sanata Ahmad Babba Kaita sanya idaniya, za ku biyo ni don ku ga aikacen aikacen da ya ma 'yan Daura Zone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.